An fahimci abin da kyau? Abu na uku shine rowa. Duk mutumin da ya zama mai kyashi, rowa, to ba yadda za a iya kai labari. Duk mutanen da kaga sun kai labari, dukiyarsu ta haɓaka, za ka ga hannunsu abu ne yake, suna taimako, suna bayarwa. Yasa za ka ga wa'incan mutanen da suke na cikin Suratul Qalam, inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Ai duk abin da mahaifinsu ya ban musu abu ne mai yawa na dukiyar da za su rayu ba talauci. Amma da suka sanya kyashi a ransu, ƙarshe sai da kowa ya biyo babu. Allah ya ruguza gonan, suka rasa masu taimakon su ba aka rasa. Me ya faru? Kyashi. Da aka ka cire kyashi, ka cire hassada, ka cire alfahari. Wa'innan ukun ba sa sa mutum ya motsa daga inda yake. Kowane iri, duk inda ka je sai ka fado. An fahimci abin da kyau? To shi yasa za ga duk mutanen da Allah ya taimake su suka ci gaba a rayuwa, za ka ga ba sa yi wa kowa hasada, ba sa yi wa kowa ba yashi. Yasa ga sifa ce ta fasikai, cika ce ta kafirai, yashi, hasada, alfahari. Amma son wa wani alheri ko da nuna cewa in wani ya fi ka, ka yarda ya fi ka, wannan sifa ce ta annabawa. Arama, za ka yi tuna aya guda ɗaya da Allah ya ba da labarin sifar annabawa da yake bayyana cewa in sun ga wani ya fi su, sun yarda ya fi su. Misali, Annabi Musa ya ce wa Annabi Haruna, huwa afsahu minni.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Sadda Allah ya tura Annabi Musa ya ce ji yaƙi Fir'auna, Annabi Musa yana da lahani a harshensa. Sai ce, ya Ubangiji, in dai zan tafi ni kadai akwai damuwa, kamata yayi a haɗa ni da Haruna saboda ya fi ni iya jawabi, ya fi ni fitan harshe. Kaga ya yarda an fi shi. Ikirarin an fi ka to yana nuna darajarka. Amma kuma kowa ya san Annabi Musa yana gaba da wa? Annabi Haruna. Me yasa ya zama yake gaba? Ya yarda cewa in yana da wani, in wani na da wani falala, baya kushe shi, baya kushe shi. To saboda haka mu zama masu ririta rayuwa, mu zama masu wato ainihin sani ya kamata a sadda Allah ya mana ni'ima. Mu daina ganin cewa Allah ya mana ni'ima dama ne na mu wulaƙanta mutane, dama ne na mu taka kowa, dama ne na mu nuna min isa. Isasshe shine Allah. An fahimta? Yasa duk mutanen da suka nuna iko da isa da Allah, Allah ta'ala sai da ya ba da labarinsu da yadda suka kaya. Anan muka karanta tarihin Karuna da amma a kaf ɗinsu sai da Allah ya musu jumulla kaf a aya ɗaya. An fahimta? Allah ya ce wa kam ahlakna qablahum min qarnin.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا.
Wa kam ahlakna, ƙarshen Suratul Maryam. Wa kam ahlakna qablahum min
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Allah ya ce to duk waɗanda muka hallaka, nawa nawa muka hallaka wanda muka gama da labarinsu, cikinsu akwai sarakuna, cikinsu akwai masu ƙarfi, a cikinsu akwai masu dukiya, a cikinsu akwai masu mulki. Allah ce kakab ɗinsu hal tuhissu minhum min ahadin, akwai wanda kaji akwai mutum ɗaya da kaji motsin shi zuwa yanzu? Allah ya ce akwai mutum ɗaya da kaji motsin shi? Aw tasma'u lahum rikza, ba ko ɗaya da kaji motsin su. A wani ayan Allah ya ce fa hal tara lahum
فهل ترى لهم من باقية.
Cikin su akwai masu kuɗi sun yi alfahari. Allah ya ce akwai wanda ya saura yanzu? A cikin su akwai masu mulki. Allah ya ce akwai wanda ya saura yanzu? Dukkanin su Allah ya ce ba wanda kake jin motsin shi bare ma ka samu wani labari a wajensa. Allah ya ce mun gama da su, kuma ku jira kuma Allah zai gama da ku. Haka ba wani zai zo ya mana alfahari cewa wai shi yana da mulki saboda sun zama sufafawa a duniya, za su yi mana duk abin da suka ga dama. Kai, shi fa musulmi yana da wani abin tsoro ne? Mu fa Allah kaɗai muke tsoro ba. Ba wani wanda zai mana wani alfahari ya ce wai zai wani abu. Allah kaɗai muke tsoro a duniya nan, ba uban da muke tsoron sa. Ko ba haka ba? Ba ma fatan yaƙi, ba ma fatan duk wani farmaki, amma duk wanda ya farmake mu Allah zai kare mu. An fahimta? Allah zai kare mu. Ai dama duk irin waɗannan abubuwan da ake ana yi ne saboda me? A tsorata ku, a firgita ku. To kar ku, arna ma ba su firgita bare musulmi.
Ba kwa jin martanin da Kiristoci ke wa Amerika kan cewa su zo mana, muna jiran su? To in har wanda ba musulmi ba zai shirya ce mu ku zo, muna jiran ku, to kai da kake da Qur'ani da sunnan Annabi, kai da ka gaji jihadi, to zaka jira su ne? An fahimta? Saboda haka mu dama tuntuna Annabi ya shar'anta mana jihadud difa, shine in an ka muku farmaki ku kare kanku, ko ba haka ba ne? Annabi farkon abin da ake musu kenan, farmaki ake kawo su Annabi, sai sa Annabi su tare. Annabi daga baya zai ce to daga yanzu yau ba za su kara kawo mana farmaki ba, mu za mu kai musu farmaki saboda mun yi ƙarfi yanzu. Saboda ba America ba, kowace ko Majalisar Ɗinkin Duniya ne kai ko ne NATO ne gaba ɗaya, ba abin da za ta yi wa Najeriya sai abin da Allah ya so. Akwai wanda ya sai maka abin da Allah bai maka ba? Babu. Kawai mu koma ga Allah, mu riƙe Allah, mu haɗa kuma kanmu, ko kar mu yarda da wata bita da kulle ko wani abu. Mutum ya zo, Allah kai ka cewa Allah ne ya ce zai kawo mana hari, mutane wani sun wani da ba wani abu. Mu abin da muke damuwa da shi shine kage da sharri ne ba masu. Duk wannan masurutun da kaga muna yi, wala ba tsoron harin Amerika muke ba. Abin da muke shine tsoro shine kun mana kage, kun ce muna kashe ku. Yaushe musulmi zai da sa hannu ya kashe Kirista? Idan da muna kashe Kirista, da yanzu ba sauran Kiristoci a Najeriya ko a arewacin Najeriya baki ɗaya. Dan guda nawa suke? Muke da population na 70 out of 100, 75 out of 100 na population na Najeriya mu ne ke da shi. To me zaka jira? Na ga wani Kirista, na ji daɗin jawabin da ya yi. Most of especially 'yan social media nan, they are very wise. They are very wise. Sun san me suke yi. Irin su Very Dark Man da sauransu, na ga jawabansu. Sun yi bayani, literate explanation. Literate explanation suka yi. Amma ka je ka duba comment, wawaye suna nan suna ta comment, suna ta criticizing ɗinsu. But wancan Kiristan cewa ya yi, wallahi bai san cewa an daɗe ana wa musulmai sharri 'yan ta'adda ba ne sai yanzu. Haka ya faɗa. Ya ce ya je ya bincika, ya gano duk kashe-kashen da aka yi a duniya. Ya ce wallahi wayanda ba musulmai ba ne, amma an cika duniya da cewa musulmai 'yan ta'adda ne. Ce yanzu ya gane gaskiya. Ya ce yanzu ya gane gaskiya, ce an daɗe ana mana shari'a. Ya ce duk inda ka ji an kashe musulmi 500, a Kirista 500, to ka rubuta ka aje a wajen an kashe musulmai miliyan 2. Haka ya faɗa. Wannan magana reality ne, reality ne, haka ne. Mu ba ma denying ana kashe Kiristoci a Najeriya, but they are not the only victim. We are also victim, ko ba haka ba? Mu ma victim ne, mu ma ana kashe mu. Sannan kashe mun da ake yafuwa, har yanzu sun kasa samun evidence da za su ba wa America. America ba ta da wani evidence a hannunta sai hotunan da ake yada a matsayin evidence, gawawakin musulmi ne ga suna a makara. But wanda suka je suka shirya wannan abin, Allah kar ka ba su, Allah ka tsine musu, kai maganin su, domin su ba sa son Najeriya ta zauna lafiya. Wannan kuma sako ne zuwa ga gwamnati, musamman Bola Ahmed Tinubu. Ai wannan abin sai bango ya tsage kaɗan gare kewa ke samu wajen shiga. Rikon sakainan kashin da kuke da insecurity a Najeriya, ai shi ya kawo ka. Da kun tsaya da gaske kun yi magance matsalan Boko Haram, kun magance matsalan banditry, dan Allah za a samu dama a mara sharrin cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya? To ba zauna lafiya yake ba. Ana zuwa a kashe mutane a Benue, a kashe a Plateau, but amma mu inda ake kashewa mostly musulmai ne ake kashe a arewacin Najeriya. But mun yarda cewa ana kashe musulmi a Plateau, amma ba su kaɗai ake kashewa ba. Wannan issue ne, faɗan kabilanci ne. But in gwamnati ta tsaya da kanta ta magance matsalan, ba za a samu ƙofar da za a mana cin zarafi irin wannan ba. Trump ya kalli Najeriya ce very disgrace country. Disgrace country fa zagi ne wanda ba mu taɓa samu wanda ya mana shi ba, wannan irin wannan cin fuska irin wannan. Wai ya kalli ƙasa mai cin wulakantacciyar ƙasa, ƙaskantacciya. Amma still za ga mutanen mu suna ta zuwa Amerika, ana zuwa ana tsinanniyar ƙasa. Me zan da Amerika? Allah na tuba. Me ake da Amerika? Me ake da Amerika? To saboda haka shugabannin mu, hankalin ku ya dawo jikin ku. Kun gani dai ko a wanda muke gaya mu, ku dawo ku magance insecurity, ku magance matsalan tsaron nan. In ba haka ba, to za a ci gaba da using wannan issue din as reason da za a shigo ƙasar nan ai mana abin da ya kamata, wanda mulkin naku ma ba za ku sha ba, tunda yanzu ai mulkin suke hari. A to mutumin da zai ce zai za mu sa ido akan ku, za mu turo sojoji, me suke nufi? Kifar da gwamnatin suke so su yi. To saboda haka muna kira zuwa ga shugabannin tsaro, muna kira zuwa ga shugabanninmu, Ku dawo ku magance matsalar insecurity. Ku tsaya a magance matsalar nan don kowa ya zauna lafiya. In ba haka ba, kuna nan dai an buɗe ƙofar da zai sa wasu su shigo su yi mana cin mutunci. Ba ka matsalar in ta tashi, na ji daɗin saƙon da wani Kirista ya aika wa Trump, ya ce to kafin ka kawo hari Najeriya, so ka tabbata ka kwashe Kiristocin da ke arewa gaba ɗaya ka mai da su Amerika, sannan ka gama harin sai ka dawo da su. Haka ne ko ba haka ba? Haka dan in dai ba a kwashe su ba, to yaudara ce, har da su za a kashe. Bare ma Kiristan arewa kana bambance shi da musulmi? Ya sa hula irin ta na sa rigan shi iri ɗaya da nawa, duk matan su Hausa suke, ko Jesus sake ba gane ta za yi ba. Kaga an tashi kisa har da su zawa. To Allah muke roƙo, duk wanda ya nemo musifa Allah ya sa ta kare akan shi. Eh, Allah ka sa, Allah ba cewa maka ka ɗauke musifa, so muke ta kare akan masu nakota. Eh, Allah kar ka ɗauke ta, ka sa ta kare akan masu nakota. Azzalamai, mutanen banza kawai. Allah ya shirye da su ma shiryewa ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.